To yanzu kuma insha Allah za mu shiga cikin hadisi na gaba, hadisin Ibn Abbas. Malam ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah da su bin, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce idza dubigha al-ihabu faqad tahura, idan aka je mai fata to ta tsarkaka. Akhrajahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Idza dubigha al-ihabu, idan aka je mai fata, faqad tahura, ta tsarkaka. Al-ihab ana nufin fata wacce ba a je mai ba. Fata ta kasu kaso biyu: akwai fatar da aka riga aka je mai ta, akwai wacce ba a je mai ba. In ba a je mai ta ba, sunanta al-ihab. Idan kuma aka je mai ta, sunanta? Sukan kira ta da wasu sunaye irin su shannun. Da Allah an gane? To a hadisin cewa idza dubighal ihabu faqad tahura, idan aka je mai fata to wannan fata ta tsarkaka. A wata ruwayar manzo Allah ce ayyuma ihabin dubiga, duk irin fatar da aka je mai ta, faqad tahura, to ta tsarkaka. Wannan hadisin dalili ne akan cewa idan aka zo da fata kowace iri ce, zahirin hadisin yana nuni fatar sa ce, fatar akuya ce, fatar raƙumi ce, fatar kare ce, fatar alade ce, ko ma menene, in dai aka je mai wannan fatar, faqad tahura, wannan fata din ta zama mai tsarki. Da Allah an gane? Haka zahirin hadisin ya nuna. Da haka hadisin dalili ne akan da dabbar da ake cin namanta da dabbar da ba a cin namanta, aka zo za a yi amfanuwa da fatar ta, kawai abin da ake buƙata me a je mai ta. Wannan shine abin da Dawud ibn Khalaf az-Zahiri yake akai, kuma shine abin da jumhurin Zahiriya suke akai. Haka al-Imam Shawkani, Ahmad ibn Ali ash-Shawkani alaihi rahmatullah, a cikin Nailul Awtar, shi ma wannan shine abin da ikhtiyarinsa, shine abin da ya rinjayar. Kowace irin fata ce, matuƙar an je mai ta, to ta zama mai tsarki. To bisa wannan kenan ya halatta in zo da buzu a bisa wannan fatawar, a yi mini buzu da zan yi sallah na rago. To kuma akasin haka ya halatta a mun buzu da fatar kare. Da Allah an gane? A zo da buzun fatar kare kai sallah kai, ya halatta. In muka tafi akan fatawar cewa kowace irin fata ce in aka je mai ta, ta zama mai tsarki. Yayin da wasu cikin malamai suke ganin a'a, fatar da ake nufi ana nufin fatar abin da yanka ya halatta a ci namansa. Duk abin da a shari'a ko da ka yanka shi bai tsarkaka ba, an gane ko, to wannan abin ko an je mai fatarsa ba zai zama mai tsarki ba. Misali kare, yanka kare zai sa ya zama mai tsarki? Yanka alade zai sa ya zama mai tsarki? Bai halatta a ci namansa ba. Da haka suka ce wannan hadisin amun ne muradun bil khusus, ana nufin jinsin dabbobin da ake cin naman su, fatar su. To a bisa wannan za mu farra a wata mas'ala. Belt ta wando da ake yi, zaka samu wata ana yi ne da fatar alade, wata da fatar kare, da dabbobi daban-daban. Takalma da muke sakawa a kafafuwanmu, zaka same su da yawa ana yin su ne da me? Fatu na dabbobi daban-daban. Wasu ma daga ƙasashen kafirai ake kawo su. Me hukuncin su? A bisa fatawar cewa kowace irin fata kawai je mai wannan fatar ake buƙata, da zarar an je mai ta, ta zama mai tsarki. Kenan ba bambanci tsakanin fatar kare da ta alade. Kenan ya halatta ka sa kowane irin mai belt ta wando ko takalmi ko hula ko jakankuna da muke amfani da su, irin wanda ake yi da fata, ya halatta. Huluna da ake na fata a zamanance duk sun halatta kai amfani da su. Haka rigunan sanyi da ake da fata duk ya halatta kai amfani da su, sawa'un a ƙasar musulmi ne ko a ƙasar kafirai, da fatar alade aka ko da ta rago, a bisa wannan fahimtar. Amma idan muka taƙaice abin akan cewa ana nufin dabbar da ya halatta a ci namanta banda wacce bai halatta a ci namanta ba, to kenan muna cikin matsala a yanzu. In ka sai jakar da aka yi da fatar alade ka sa, kai amfani da najasa, bata tsarkaka ba. Idan ka je ka sai belt ɗin wando aka yi ta da fatar alade, kaga sallar kana sallah da najasa baka sani. Kun gane karatun? To saboda haka menene rajihi a cikin wannan mas'ala din? Abinda Malikiya suke akai shine ainihin nabiyin ana magana ne akan dabbar da ya halatta a ci namanta, ba wacce bai halatta a ci namanta ba. To amma abinda dalilai suka fi ƙarfi, waccan maganar idan muka duba ta ta fuskar dalili ita ce azhar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da fatar alade, bai keɓance ya ce Me je mai fatar abin da ake cin namansa ba, tunda ya ce ayyuma ihabin, kowace irin fata ce. Suna kafa hujja da hadisin Maimuna wanda za mu karanta a gaba, matan manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa dalilin faɗin maganar, wato ko a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga matar manzon Allah, matarsa tana da wata akuya ta mutu, ana jan gawan wannan akuya din za su je su yadda. Manzo Allah ce law akhadhtum ihabaha, ina ma ku ciri fatar ayi amfani da ita. Suka ce inna mayyita, suka ce ai matacciya ce. Manzo Allah ya ce yutahhiru halma'u wal qaradu, ruwa da bagaruwa za su tsarkake. Suka ce kaga akan akuya ake magana, akuya ko ana cin namanta. Sai suka ce me sababul irad na hadisin dalili ne akan cewa akan su ake magana. Amma tunda annabi kuma yayi umumi ya ce ko ma wace irin dabba, kaga babu dalilin da zai sa a ce iya wacce ake cin namanta. Da haka wacce magana ita ce mafi ƙarfi. In kuma muka tafi akan ta biyan, akwai abubuwa da yawa da muke amfani da su, za mu daina amfani da su. Bari mu tafi kan hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an Salamata bin al-Muhabbiq radiyallahu anhu, an karbo daga Salama dan Muhabbiq, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce dibagu juludil maitati tuhuruha, je mai fatar mataccen abu tsarkake wannan abin ne. Je mai fatar mataccen abu tsarkake shi ne. Al-Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Da haka wannan hadisin shi ma zahirin sa yana nuna mana cewa me duk abin da aka je mai fata kowace iri ce, domin a wannan hadisi idan muka duba mai annabi ya ce dibagu juludil maitati, alif da lam a nan listighraqil jins, da haka tana ɗaya daga cikin aqwa sighil umum, kenan ya shafi kowace irin dabba ya hada da shi. Da haka duk abin da ya mutu, wato je mai wannan abin shine tsarkake shi. Hadisi na gaba, Allah ya masa rahama ya ce wa an Maimunata radiyallahu anha, an karbo daga Maimuna matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat tace marra annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bishatin, manzon Allah ya wuce ya ga wata akuya. In an ce marra ya wuce ta kan abu, ya wuce abu haka daga murur ne ko? Marra annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bishatin, annabi ya wuce ta wajen wata akuya. Haka ake fassara a ƙasar Hausa, shatun. To amma ya kamata a kula da wannan fassarar, ya danganta da urfi na mutane, ya zama dole mu san wannan. Asali nan ba akuya bace, tinkiya ce. Saboda mu sani cewa muna da Laraba Mashriq, muna da Laraba Maghrib. Laraba Mashriq, manzon Allah yana cikin mashariqa, Larabawan gabas ko? Akwai kuma Larabawan Maghrib. Ina ne Maghrib? Irin su Morocco. To a da can ai ba iya Morocco bace, ya hada da Morocco, Tunis, Algeria ita ce ma Morocco din yau. Ya hada da waɗannan ƙasashen gaba ɗaya suna cikin Al-Maghrib. To mu nan gaba ɗaya yankin Najeriya muna tafiya ne akan me? Malikiya ta 'yan Maghrib. Dama malikiya ta kasu kaso biyu, akwai malikiya waɗanda suke mashariqa, akwai al-maghariba. To mu sani cewa Larabawan Maghrib su ne suke kiran akuya a urfin su irin wannan akuya tawa da shatun. Amma mashariqa tinkiya da ka sani ita ce shatun. Da haka duk lokacin da a maganar manzo Allah ka ji an ambaci shatun, to tinkiya ake nufi. Da Allah a riƙe wannan. Duk wanda ya tambaye ka menene dalilin cewa kalmar shatun a hadisan Annabi tinkiya ake nufi, sai ka ce masa ai saboda kasancewar manzon Allah yana cikin mashariqa, yana cikin mashariqa, su kuma Larabawan mashriq suna kiran tinkiya ne da shatun. Da Allah an gane wannan shine sunan, shine mas'ala din da nake so a fahimta. Da aka ce manzon Allah ya wuce ta wajen wata tinkiya da ta mutu, ya jurruna suna janta. Faqala, manzo Allah ce law akhadhtum ihabaha, da ma kun ciri fatatta. Faqalu innaha maitatun, suka ce ai mushe ce ta mutu. Faqala, sai manzo Allah ya ce tahiru halma wal qarad, ruwa da bagaruwa za su tsarkake su. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wan Nasa'i. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i su ne suka ruwaito wannan hadisi din. Haka wannan hadisin shi ma duk dai dalili ne akan cewa me kowace irin fata idan aka je me ta zama mai tsarki. Ya rage wata mas'ala da ya kamata mu tambaya akan ta. Anan annabi ya ce yutahhiru halma'u wal qarad, ruwa da bagaruwa za su tsarkake wannan fatan. To da za mu zo da soso da sabulu mu wanke wannan fata din, mu matse dattin cikinta, ta tsarkaka? Malam ya ce eh, wancan malamin ya ce a me dalilin ka, kai me dalilin ka? Na
Saboda ita bagaruwa ita ma akwai kumfa a ciki.
Masha Allah.
Sabulu shi ma kumfa ce.
Sabulu shi ma kun fashe. To kai kuma da kace a fa na'am. Eh. Na'am. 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 Eh.
Kamar shi malam abin da yake kafa hujja, ana magana akan kare, an ce sai an wanke so bakwai, sai kuma a hada da ƙasa. Duk da abin da zaka wanke in ba da wannan ba ne bai ba da haka nan ma ita ce. To wannan kiyasin abun jefarwa ne. Ai wannan kare hukuncin yake banta, ba za a kiyasta wani abun akan sa ba. Na'am. Na'am malam. Na'am, ina jin ka. Eh? Na'am. Ba za a sa wani abun wanda ba. Haka zahirin hadisin ya nuna. Da ma magana mafi inganci, amsar da wannan malamin ya ba da, ya halatta a yi amfani da duk abin da zai iya tsarkakewa. Kawai da ya danganta ahalin sana'a, za a samu wanda suke da khibra, kwarewa a abin, masu jima. Shin in muka sa soso da sabulu muka je mai fata za ta je mu? Idan masu yin jima suka ce eh, tana jemuwa, shikenan. Idan kuma suka ce ai ko an sa ba za ta daina ɗoyi ba, domin asalin jima shine fitar da me wannan ɗoyin da wannan lema ɗin fata ɗin. Za su ce ma ai ko ka sa soso da sabulu wannan ɗoyin ba zai fita ba, sannan wannan ruwan nata ba zai fita ba. To sai a ce to a koma a ɗauko wani abu. To da wannan za mu gane da za mu je yanzu a zamanance manyan kamfanoni da me suke jima? Da injina. Kaga injina da ake amfani da su a zamanance na je mai fata, su kuma suna fitar da wannan abin ɗoyin wannan fatar, kuma su cire ruwan cikinta su sa ta bushe ta kandare. To a bisa wannan kenan da za mu samu wani acid da za mu iya zuba a fata ɗin, wannan acid ɗin ya tsotse ruwan wannan fatar ya tafi da ɗoyinta, shikenan ta je mu. An fahimci karatun ku? To wannan kenan. Bari mu tafi kan hadisi na gaba. Allah masa rahama ya ce wa an Abi Tha'laba al-Khushani, an karbo daga Abu Tha'laba al-Khushani, nisba ce zuwa ga kabila. Eh, nisba ce zuwa ga al-Khushan ibn Namir, wata kabila ce shahararriya daga cikin Larabawa. To wannan Abu Tha'laba al-Khushani yana cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitabin, mu muna zaune a cikin garin da mutanen ahlul kitabin. Inna bi ardi qaumin, muna zaune a ƙasar da mutananta ahli kitabin, ahlul kitab ne. Su waye ahlul kitab? Ya, masha Allah, Yahudu da Nasara. Me yasa aka kira su da ahlul kitab? Na'am, barakallahu fikum, saboda an sauka masa littafi. To amma tambaya a nan, mu ma ba a sauka mana da littafi ba? Asali ma Qur'ani ya shafe at-Taura da Injila wa muhaiminan alaiha kuma. Kaga kenan Qur'ani mu yafi cancanta ma a cewa ahlul kitab. To in haka ne, menene dalilin da yasa aka ce musu? Tabbas saboda an sauka masa da littafi, amma wannan kadai la yanhadu dalilan, muna buƙatar wani dalili littaqiyati hada dalil. Na'am. Bayan kasancewar an sauka masa da littafi, akwai wata, wato akwai wani dalilin, shine saboda su ɗin suna da kuri sosai, suna alfahari da su ne ahlul kitab. Yayin da suke ji da Yahuda suna takama da Attaura, Kiristoci suna takama da Bible, sun rayu a cikin Madinar manzon Allah tsakanin Larabawan Ausu da Khazraj, waɗanda jahilai ne, ba sa karatu, ba sa rubutu. Su Yahudu da Nasara sun taso daga yankunansu sun zo Madina saboda sun ji labarin a nan yankin Annabi zai rayu, sai suke zaton a cikinsu za a haife shi, sai suka tare a nan. To da suka zo na cikin ƙauyawan Larabawa na Madina waɗanda ba sa karatu, ba sa rubutu, me za su ke musu? Tutiya. Ko kai yanzu in ka je wani ƙauye da ba a karatu, ba malamai, kai ne zaka zama malami a garin. Shine kana zuwa zaka dinga ƙoƙarin nuna kai isasshe ne. Shi ne ake ba da labarin wani mutum ya je wani gari, sai tarar da wani malami, shi gaba ɗaya iya bai iya wani karatu ba Qur'ani, sabbi hisma rabbikal ala iya, shi kuma ya haddace Alqur'ani, amma ana matuƙar girmama wannan mutum saboda shine ahlul kitabin a gurin, shine Ahlul kitabi, shine ahlul Qur'an, shi kadai ne hafizi, saboda duk sura ɗaya haddace, amma in ban da shi kuma ba wanda ya haddace wani abu. Yana zuwa garin sai rasa ta ina zai bullo nuna mutane yafi wannan ilimi. In ya ce na fi wani ilimi, za a ce wannan ma mai neman suna ne. Da haka sai fara tunanin ta za a iya nuna kansa. Kawai sai fara buɗe ƙur'aninsa, ana sallar isha'i ya ta karatu, ya ta zabga tilawa irin ta ƙolawa malam kamar gyare, har gari ya waye na zabga tilawa har wajen asuba. Aka yi sallar asuba ya ci gaba da zuba tilawa, yana jiran gari ya waye a zo a ce wannan malamin ashe akwai irin wannan malaman a nan, mun biya wancan jahilin. Yana jira haka ta faru. Kawai sai aka zo aka ce tabdija, ashe wannan malamin namu na nan garin ba ƙaramin malami ba ne. Yanzu ku duba kwan malamin nan, kwana yana karatu, amma sai yanzu ya zo inda malam yake, sai yanzu ya zo inda malam yake, saboda jahilci malam. Sai kuwa la'alla ma Allah ne juyar da tunanin suka fahimci haka, tunda ba da kyakkyawan niyya ba.
To saboda haka su ahlul kitabu suke da Attaura da Injila, sun rayu cikin Larabawa waɗanda ba su san komai ba, sai suke tutiya da littafin. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, da Allah zai magana da su, sai Allah yake kiransu da ya Ahlul kitabi. Na ɗaya, dan a lazumta musu abin da suka daɗe suna tutiyar nasu ne, shine Attaura da Injila. Kuma a cikin Attaura da Injila din akwai bishara da zuwan wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ake ta kiransu da ya ahlul, ya ku ba abuta littafi. A littafin naku ai duk abin da zan Allah zai zo zai ci, Annabi zai ci, ai gashi nan ku yi aiki da shi ma. Ya Ahlul kitabi, ya za ku riƙa kaza da kaza alhalin a littafin kuma kaza haramun ne? Ya ahlul, ya za ku karyata manzon Allah bayan ga duk dai ayoyin abin da suke lazamtawa kenan. To in kuka duba wannan za ku gane sirrin da yasa Allah ya kiran su da me? Ya ahlul kitab. To a nan da ya ce inna bi ardi qaumin ahli kitabin, mun kasance a wata, ya ce mu mun kasance a garin da mutanen garin ahlul kitab ne. Wani gari ne? Suka ce shine Sham, ƙasar Sham, Syria da kuka sani, shine garin da suke ciki. Mafi yawan mutanen garin Kiristoci ne da Yahudawa, amma zahiri da wanda ya dubi tarihin yanda abin ya taho, mafi yawan su Kiristoci ne, Yahudawan kaɗan ne. Saboda Syria da kuke gani ana ta rigima yanzu tsakanin Falasɗina da Isra'ilawa, abin yana da tasiri tarihi. Asali garin na Larabawa ne, ba uban da zai ce ma wai asali Yahudawa ne a gurin, a'a, Larabawa ne. Sai dai zahirin abin da wannan hadisin ya nuna mana, Larabawan da ke zaune a Syria a wannan lokacin mafi yawan su Kiristoci ne. Kun gane karatun? Larabawan Siriya asali, duk da musulunci ya zo, musulunci ya samu, mafi yawan Larabawan Siriya Kiristoci ne, zuwan musulunci ne suka karɓi musulunci. Shi yasa a nan wannan sabon yake cewa inna bi ardi qaumi ahli kitabin, mu muna zaune a ƙasar da bi ardi qaumi ahli kitabin, mutanen da ahli kitabin. Malamai suka ce ita ce Sham. Yace afana akulu fi aniyatihim, shin ma iya ci a cikin kwanukan su na abinci? Qala, sai manzo Allah ce la ta'kulu fiha, kada ku ci a ciki, illa Allah tajidu ghairaha, sai dai idan ba ku samu wasun su ba. Allah an gane, sai dai idan ba ku samu wasu ba. Faghsiluha, sai ku wanke, wa kulu fiha, ku ci a ciki. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Nan tambaya ce yawa manzon Allah, afana akulu fi aniyatihim, ya halatta mu ci a kwanukan su? Wannan yana nuna ma irin kwaɗayin sahabbai game da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da tsananin kwaɗayin alkhairi. Sabanin mu yanzu, mutum bai san abu ba zai tambaya ba, mutum sai ya shirin da shi a masa tambaya, ya ga malami a kusa da shi amma ba zai tambaya ba. Yanzu kwanaki na zan yi sallah a wani masallaci da asuba, abin bakin ciki wani mutum da kwarjininsa da kima wallahi bai iya Fatiha ba. Kaga me ya cuce shi? Rashin bin malamai. Sai da jira bis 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 bis, alhamdulillah rabbil alamin, ba za ka taba gane me yake faɗi ba. A wa wani magana sai cewa wallahi haka suke fama da shi, bai iya Fatiha ba. Yanzu wannan mataimakin shugaban kasa wanne ne ma? Eh, na Madisambu, da ya kasa karanta Fatiha daidai, me matsalarsa? Yanzu dan Allah da ya naɓi malamai zai yi haka? Aƙalla ko da wani yaro ya samu wani ustazu ya kawo shi ya ajiye a gidansa, ya ce riƙa biya mai karatu, duk wata riƙa bashi 100,000 ko 150, ba zai haddace Qur'ani ba? Ala gata malam, ko kai yanzu wani ya ɗauke ka ya ce wani ɗan majalisa ne ya ce riƙa biya mun karatu, albashinka 200,000 a wata, ya kake gani? Sai ya haddace, wallahi sai ya haddace. In ka zo ka dinga kwankwada mai aya, kai ta maimaitawa har sai ya gaji, saboda kuɗin da kake samu. Shi sa babban abin da yake karya ilimi a ƙasar mu ƙarancin albashi ga ma'aikata. An gane ko? To jahilcin da yake damun mutane, wasu Allah ya ba su dama suna cikin inda society ne. Yanzu abin kunya ne kana cikin ƙwaryar Kano a ce baka karatu ba. Kano tana ɗaya daga cikin biranen da a Najeriya Allah ya musu albarka da ilimi. Wallahi akwai waɗanda abokanmu ne suna wasu jihohin. Allah akwai wanda ma ya ce mun zai taso ya zo Kano. Ya ce yana so ya zo Kano ya shekara 2 kawai don ya bi malaman Kano ya karatu. To kaga abin kunya ne kana cikin birnin Kano a ce baka da ilimin addini. Saboda wallahi in aka yi kai tafiya ka je wata jihar, kawai gani suke duk 'yan Kano masu ilimi. Yake cewa inna qultu ya Rasulullah inna bi ardi qaumin ahli kitabin, muna zaune a ƙasar mutanen da ahlul kitabi ne. Afa na akulu fi aniyatihim, ma iya ci a kwanukan su? Qala, manzo Allah ce la ta'kulu fiha, kada ku ci a ciki, illa Allah tajidu ghayraha, sai dai in ba ku samu wasu ba. Faghsiluha, sai ku wanke, wa kulu fiha, ku ci a ciki. Muttafaqun alaihi. Nan gurin hanin da manzon Allah ya ce la ta'kulu fiha, kada ku ci, dalili ne akan me? Haramcin ci a cikin kwanuka ko ka sha a cikin kofuna wanda Yahudu da Nasara suke amfani da su. To abin tambaya a nan shine, gaba ɗaya ma waɗannan hadisan me alaƙar su da kitabul wudu? Alaƙar su shine me?
Mazubin ruwa, mazubin ruwa. A bisa wancan kenan a iya je mai fata, a iya je mai fata a zuba ruwa a ciki, kamar da za mu ji a wani hadisi a gaba. Ya halatta, an gane ko? Mazubi ne mai tsarki. A bisa masu cewa ko da fatar abin da bai halatta a ci namansa ba ne, to a iya jemewa a mazubin ruwa. To bisa wannan hadisin kuma, shin ya halatta in yi alwala da wani mazubi na mushrikai? Misali, ka yi wata tafiya ka je kudu, ko a nan arewa, ka zo lokacin sallah yayi, sai kake neman ruwa, nan gidan arna ne, nan gidan musulmi, gidan arna ne ba gidan musulmai. Sai ka ce, Allah ku taimako min da ruwa zan yi alwala. Sai suka ɗebo a mazubin su suka baka, ya halatta kai alwala? Annabi ya ce la ta'kulu fiha, kar ku ci a ciki. To kenan in an hana ci, to alwudu min babi aula, bai halatta kai alwala da shi ba. Illa Allah tajidu ghairaha, sai dai in ba ku samu wani ba, to shikenan a nan gurin sai ku wanke, shine fagsuluha wa kulu fiha, ku ci. To kenan alwala ce ma in baka samu wani ba, sai ka wanke kwana, bayan ka wanke kuma sai ka zuba ruwa mai kyau, sai ka alwala a ciki. To abin da za mu lura da shi a nan, wannan hanin ya ci karo da wani hadisi. Bari mu je hadisi na gaba, za mu ga sun ci karo. Allah ya masa rahama ya ce wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu, an karbo daga Imran dan Husayn, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa ashabahu, cewa manzon Allah da sahabbansa tawadda'u, sun yi alwala, min mazadati imra'atin mushrika, daga cikin sulken ruwa na wata mace mushrika. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito, fi hadithin dawil, a wani hadisi mai tsayi. Can annabi ya ce kada ku yi, nan kuma gashi shi alwala ma yi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne malamai suka ce suka shiga fage daban-daban akan waɗannan hadisan. A magana mafi kyau da aka faɗa shine, wato wancan hadisin, hanin da manzon Allah ya ce la ta'kulu fiha, nan kuma tawadda'u yayi. Idan manzon Allah ya hana abu kuma ya aikata, ku riƙe wannan ka'ida tana da amfani. Duk sanda manzon Allah ya ce kar ku yi kaza, sai shi kuma ya aikata, to wannan da ɗayan biyu ne: ko dai wannan aikatawar da ya annabi, dalilai sun zo sun tabbatar da cewa khususiyarsa ce, kamar yadda manzon Allah ya hana mu auren mace sama da huɗu, shi kuma ya aure sama da haka. Kaga wannan khususiya ce ta annabi, ana masa wahayi, kai ba amma akwai abin da annaba yake banta. To na biyu, idan babu wasu dalilai da suke tabbatar da cewa wannan abin khususiya ce ta annabi, sai mu tafi gaba ta gaba, shine annabi ya hana abin, ya dawo ya aikata dan ya nuna mana cewa wancan hanin da yayi hani ne na karhanci, ba hani ne na haramci ba. Saboda ku riƙe wannan abin, alharam, haram ya kasu kaso biyu, kamar yadda wajibi ya kasu kaso biyu, afwan, umarni ya kasu kaso biyu, hani ya kasu kaso biyu. Idan manzon Allah ya ce if'alu kaza, ku aikata kaza, ɗayan biyu ne: ko dai yana nufin dole ne a yi. Za mu gane dole ne a yi idan manzon Allah ya jero wata azaba ga wanda bai aikata ba, ko ya biyo baya da tsinuwa ya ce wanda bai ba Allah ya tsine masa, ko ya ce Allah zai wa wannan abin azaba, ko annabi ya ce wanda ya ƙi yin wannan abin babu ni babu shi. Duk abin da annabi ya ce ku aikata kuma ya faɗi sakamako mai muni da za a yi wa wanda bai ba, kun gane karatun? Ko kuma in bai ba sai ya yi kafara kaza, to wannan abin wajibi ne. Idan kuma manzon Allah ya ce ku yi kaza, amma kuma kwata-kwata babu inda manzon Allah ya ce wanda bai yi ba ga mummunan ukubar da za a mai, ko sai ya yi kafara ko sai ya rama, to wannan dalili ne akan wannan abin mustahabbi ne. Shi kuma bambanci tsakanin wajibi da mustahabbi, in an ce wajibi, in kai kana da ladan aikatawa, in kai dan Allah, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ƙi, ka cancanci Allah ya ma azaba akan ka ƙi aikata. Wannan shine wajibi. Shi kuma mustahabbi wani abu ne da Allah ya ce kai ko manzon Allah ya ce kai, idan kai kana da lada, amma an kai kwance ka baka yi ba, baka da wani alhaki. Wannan shine mustahabbi. Kamar gaisuwar masallaci, a masu cewa wajibi ce, to in baka yi ba kana da alhaki. Masu cewa mustahabbi ce, in kai ba in baka yi ba baka da wani alhaki. Kamar ta rakatayil fajr ko da sauransu. To haka shi ma hanin manzon Allah kala biyu ne: akwai hani na haramci, akwai hani na karhanci. Idan manzon Allah ya ce kar ku aikata kaza, sai ce da ya dawo ya ce, ko a wasu hadisan ko a aya aka ce duk wanda ya sake ya aikata Allah ya tsine mai, ko duk wanda ya sake aikata ba shi ba zai ganni ba, ko ba ni ba shi, ko Allah ba zai masa magana ba, ko ba ko masa wuta, ko kuma in ya aikata a masa haddi kaza ko a mai uquba kaza. Da Allah an gane, ko sai yayi kafara kaza, to wannan hanin shi kuma har ana nufin wannan abun haramun. Kuma wannan abun in dai wannan tsinuwa ta biyo baya, ko cewa wanda ya zai shiga wuta ko zai to wannan yana cikin kaba'ir kuma manyan zunubai. Amma idan manzo Allah ya ce ku bar kaza, kar ku yi kaza, sai bai ce ba, bai dawo ya ce duk wanda ya ga hukuncinsa ba, kawai annabi hana wayi, to wannan da yiwuwar cewa wannan abun makaruhi ne, An hana ka, amma ba laifi ba ne dan ka aikata, kawai dai ba a so ka yi. Barin shi zaka samu lada in baka aikata ba, amma da zaka aikata ko baka da alhaki. Haka inda annabi ya ce kar ku yi kaza, sai aka ya ji ya aikata, ko kuma aka yi a gabansa amma kuma bai hana ba. Annabi ya ce kar ku aikata kaza, sai kuma wani ya zo ya aikata amma bai hana ba, to dalili ne akan can da annabi ya ce kada a yi ba yana nufin haramun ba ne, ma'ana dai abu ne ba mai kyau ba, amma da za ka yi ba baka da wani alhaki. Allah an gane? Kamar yadda in annabi ya ce a yi kaza, sai wani ya zauna bai ba, annabi bai soke shi akan bai yi ba, to wannan abin ba wajibi ba ne, mustahabbi. To a nan da ya ce la ta'kulu fiha, kar ku ci, can kuma aka ga ya aikata, me haka yake nuni da cewa ci a kwanukan mushrikai menene? Makaruhi ne, ba haramun ba ne. Yin alwala da kwanukan su da butocin su, an gane ko, makaruhi ne, ba haram ba ne. Abin da yake tabbatar da cewa makaruhi ne, shari'a ta halatta maka auren mai mace Ahlul kitabi, duk inda kwanan ta ya kai da wata daki, ai bai kai gangan jikinta ba, shari'a ta halatta ma. Na biyu kenan. Na biyu, an halatta mana cin abincin su, yankan su. Allah madaukakin sarki ce me? Wa da'amul lakum wa da'amuhum hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Abincin su, me yake nufi da abincin su? Yawwa, Allah ya maka rahama, abin yankan su. Ba ana nufin arniya ta dafa abinci ta ɗauka ta ba kawai ka ji, a ana nufin abin yanka. Idan kirista yanka rago, inda ya yanka, to ya halatta ka ci naman ragon, sai dan alade yanka. Amma abincin da arne ya dafa ya baka, kar ka sake ka ci, domin ana jin tsoro ko ya dafa da naman alade, ɗaya kenan. Ana jin tsoro ko kuma kwanukan da ya amfani da su ma akwai giya a ciki. Sai dai idan ka samu yaƙini a zahiri cewa babu wani abu da zai cutar. Misali, arne ya dafa abinci a gaban ka, duk bai sa wani abu na nama ba, kawai da to wannan ya halatta ka ci. Da Allah an fahimci karatun ko? Idan arne yanka rago ko saniya ko duk da to abin na gaba, shin in yanka wannan abin sai yanka da sunan Jesus fa, nan gurin ko bai halatta ka ci ba. Allah ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kada ku ci abin da aka wa ma biha ala nusubi ko duk Allah ya hana mu. Ala ayi halin, cin abincin su ya halatta, sai dai in an samu wata shubuha mai ƙarfi da take nuna cewa sun yanka da sunan gunki ko kuma sun sa naman alade a ciki ko na abu ko na kare. To nan ma ya halatta kai amfani da kwanan su, sai dai abu mafi kyau shine inda wanda ya kwanan da ba nasu ba ne, to ka je kai amfani da wanda ba nasu ba ne. Da Allah an gane. Amma idan ka rasa, dole sai nasu, to wanke shi kai amfani da shi. To me yasa manzo Allah ya ce a wanke shi? Ma umarni da wankewa din ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, saboda akwai tuhumar yiwuwar cewa ta yi wannan kwanan sun sa naman alade, da ka zo ne ma suka ɗauke naman ba su wanke ba suka baka, ko naman kare. To amma kana da yaƙinin sun sa? Ba ka da yaƙini. To tunda ba ka da yaƙini, da Allah ana fahimta, sai aka ce ka wanke domin ka me kawarwa da kanka kurkwanto. Amma da za ka yi amfani da shi babu iskali. Da haka makaruhi ne, ba haramun ba ne. Bari mu tafi kan hadisi na gaba. Shine dai hadisin da muke karanta, hadisin Imran bin Husayn, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tawadda'u mimma zadat imra'atun mushrika. Sun yi wanka da sulke na fata wanda ake da fata. Da Allah an gane, kamar ya za mu kira shi, sulke ko mazaban ruwa da ake nam, eh, abin zuba ruwa, amma nam salka ko shine wanda ake yin na fata ƙato, za ka shi kamar drum, sai a dora akan jaki a masa, a yi shi da fata, a yi masa beza biyu, a masa hannaye biyu, ko mu ce fuka-fuki biyu, ɗaya sako nan akan jaki, ɗaya sako nan, kuma duka an zuba ruwa. Kaga kenan salka ke cewa ko salka kenan. To saboda haka annabi ya yi alwala da salkar ruwan wata mace mushrika. To haka kenan ya halatta amfani da kayayyakin su, amma makaruhi ne yin amfanin matuƙar in akwai wasu su. To a bisa wannan za mu fitar da wata mas'ala. Da ga gidan abinci nan na musulmai, ga kuma gidan abinci na arna, sai ka je ka ci ana abinci gidan abincin arna, baka ci ana musulmai ba. Me haka yake nufi? Ka aikata haramci ko ka aikata karhanci? Barakallahu fikum. Malam ya ce karhanci. Da haka dalilin da yasa wannan hadisin shine hujja. Annabi ya hana mu amfani da kwanukan su, amma kuma shi an ga yayi. Da haka hanin na karhanci ne, ba na wajibci ba. Wannan hadisin da malam ya ce fi hadisin tawil, cikin wani hadisi mai tsayi, hadisi ne da yake da kissa, amma a nan Ibnu Hajar bai kawo ta ba, saboda ya dorawa kansa cewa me zai kawo hadisin ne muktasar, takaitacce. Amma in banda haka, za mu samu cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim hadisin yana da kissa. Yanda kissar take shine, Imran bin Hussein radiyallahu anhu, daga cikin sahabban manzo Allah, kamar yadda Muhammad ibn Sirin ya rawaito daga Ras, Imran dan Hussein ya ce Mun yi wata tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, tafiyar dare. Yace mun yi tafiyar wannan fitar kana dan girgiza ta kada ta faɗi. Yawa, ya ce mun yi tafiyar dare tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace tun farkon dare da annabi da sahabbansa ake ta tafiya, ake ta tafiya, har sai da asuba ta kawo kai. Yace da asuba ta kawo kai sai muka yada zango a wani waje da niyyar kafin asuba a kishin gida a huta. Mutanen da yawa fa, har da sai na Abubakar da Umar a ciki, da su sai na Ali bin Abi Talib, kamar sun tafi ko jihadi haka. Dama tafiya annabi yawanci ta jihadi ce. Da sai kwanta da nufin asuba su tashi, sai Allah Ubangiji ya kaddara bacci ya rinjaye su gaba ɗaya, daga manzon Allah har sahabbai ba wanda ya farka. Sai da rana ta fito sai suka farka. Suka ce sai rana ce suka ji tana gurgurar fuskar su, sai suka farka, bacci yayi daɗi. To da suka tashi, annabi kuma bai tashi ba. Sai suka riƙa kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa tunanin ya za a yi masu tashar. Ta yiwu ma wani abu ne yake faruwa a mafarki, Allah yake masa wani wahayin a bacci. Tunda shi annabi ya bambanta da ni da kai. Kai ne kake bacci, zuciyarka take bacci, amma shi annabi tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Idan sa zai rufe yana bacci, amma zuciyarsa idan ta biyu yana ambatan Allah. Duk abin da annabi ya a mafarki gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya takabbara har manzon Allah ya tashi. Da manzon Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallama, suka ce mun makara, ga harana ta fito. Manzon Allah ce ku tashi mu bar gurin nan, wani shedani ne a wajen nan. Mana ba shi taba ba, su sahabban sallallahu alaihi wasallam. An gane? Shi kuma annabi yayi jinkiri ne saboda me? Allah ne ya kaddara jinkirin tashin sa dan ya karantar da wani abu. Allah ya hukunta a gaba wani abu zai faru. Annabi ya ce mu bar nan gurin, sai suka koma gaba. A can aka yi alwala, kowa yayi alwala malam, aka yi sallar asuba sallallahu, aka kira sallah, aka yi sallah. Sannan ya ce muka lula muka ci gaba da tafiya. Tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, rana ta tsala. Ya ce kishirwa ta kama mu, ga gajiya. Sai annabi ya ce a sake da zango a huta. Aka sake da zango ana hutawa, ga kishirwa. Sahabbai suka samu manzo Allah suka ce ya rasulullahi, kishirwa ta yi yawa, duk mun galabaita. Manzo Allah sai ya tura sai da Ali bin Abi Talib da wani daga cikin sahabbai, ce ku tafi ku nemo mana ruwa. Allah sarki, manzon Allah bai tura wani daga nan nesa ba, sai duba a jininsa. Kaga in ma wani abu na cutarwa ne, wanda a ce jininsa ya samu da ya samu wani. Wannan kuma yana nuna ma ƙarancin son kan manzon Allah. Yayin da suka tafi neman ruwa, ma'ana gurin da ruwa yake, in sun ga gurin ruwa suna iya faɗi sai a tashi a je can. Wannan ɗabi'a Larabawa ce mazauna Sahara. Akwai wanda su dama aikin su ne neman gurin da ruwa yake, in an sauka su za su tafi neman ruwa. To da aka tura suka je, suna tafiya sai suka ga wata mata mushrika, ita ce mai wannan ruwan da annabi ya alwala da shi. Kun ji inda hadisin, alakar hadisin da labarin. Suka ganta, yayin da suka ganta suka tare ta, suka ce na kika samu ruwa? Ta ce ai ahadi bil ma'il ams, rabona da gurin da ruwa yake tun jiya nake tafiya. Inda naje na ɗebo ruwan nan, rabona da gurin tun jiya, ma'ana tafiya kwana ɗaya ta yi sannan ta daga inda ta ɗebo ruwan. Kaga kenan tafiyar mecece, wato yini guda 24 hours da zuwa da dawowa. Suka ce to ki biyo mu muje da ke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace hada alladhi yuqalu lahu sabi'i, wannan da ake cewa sabi'i, ma'ana an ce sabi'i kamar mu ne ka cewa mutum arne haka. Saboda Qurayshawa suna kan addini, suna da awar su ne mabiya addini Ibrahim. To saboda wulakanci ga manzon Allah da ya zo yake kira su zuwa ga addini, sai suke ce masa sabi'i, ma'ana kamar yana kira zuwa ga wani abu da ya saba addinin iyaye da kakanni. Wannan da ake cewa sabi'i, ma'ana mara wanda ya saba wa addinin iyaye da kakanni. Suka ce wanda kike zato din shine, amma ba za su yadda su faɗa annabi wannan kalmar ba. Ba su ce shine ba, dan annabi ba sabi'i ba ne. Dan asalin kalmar tana kowa ne ga masu bautar wuta, amma ana amfani da ita ga wanda ya kawo sabon addini. Wannan wanda ya kawo sabon addinin, suka ce wanda kike nufi shine, amma ba za su maimaita sunan ba. Suka ce ki zo mu je. Sai ta bi su aka tafi da jakinta. Suna zuwa suka je suka sanar da manzon Allah ga ta an zo da ita. Annabi ya ce a ƙaraso da ita. Aka yi mata iso ta zo wajen manzon Allah. Aka kawo ruwan da aka kawo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo, ya kawo wani mazubi, ya ɗebo wannan ruwa, ya kurkure bakin sa sallallahu alaihi wasallam, ya fesa a bakin mazubin ruwan kamar da ruwa ya ta nuna. Sannan manzon Allah ya karkato da ruwan ya ce ku yi alwala. Ai nan sahabbai suka zo, mai sha yana sha, annabi ya karkato ce ku ɗiba. Dan nan sahabbai suka zo suka yi ta sha. Wani in mutum ya sha koshi sai ya zo da mazubinsa sai ya cika shi fal. Tana kallon abin mamaki malam, ruwa yana ta kwarara amma kuma baya raguwa. Sai ta ciki wannan wani irin mutum ne, ta mamaki. To haka fa har sai da kowa ya sha ya koshi, sannan kuma sai da kowa ya cika mai mazubin ruwansa.
Wani sahabi da kafin zuwanta ya koma gefe ya tsaya, annabi ya ce tsawon me kake a nan? Ya ce janaba ce ta same ni, babu ruwa. Annabi ya ce ai guri ma ishe ka in kai haka ka shafa. To ana cikin haka sai ta zo, sai manzo Allah ce to kai ma ga ruwa ya samu, ɗauki kai wanka. Sai da ya tare ruwan da ya je wankan janaba. Bayan an gama tsaf, annabi ya ce ku maida mata da ruwanta. Manzo Allah ce ki sani cewa ba mu rage miki komai a ruwanki ba. Allahu akbar. Sannan manzon Allah ta duba ta ga bai rago ba, da ruwan nata ma bai dan karasa cika ba, sai ta ga yanzu ya ci ko fal har baki. To fa nan gurin sai mamakin ta ya karu. Manzo Allah sai ya nuna mata karamci, ya ce ku hada mata abinci mai dabino, mai alkama, komai kake da shi. Suka hada mata kabakin abinci mala, ta kulle, aka kulle mata a wani mayafi, ta ɗauka akan jakinta ta tafi. Tana zuwa gida take ba mutanen ta labari. Dama ta daɗe, an ga ta yi jinkiri bata dawo ba. Ya kika daɗe? Tace ai ga abin da ya faru, na ga wani mutum, wannan mutumin umboka ne, ya fi sama da ƙasa tsafi. Ta ce ga abin da na ga yayi, wannan dai da kuke cewa sabi'i, ga abin da na ga yayi mini, babu abin da ya karu, babu abin da ya ragu a cikin wannan ruwa. To ana nan ana nan, sabon manzo Allah ko da sun je jihadi yankin garin su wannan matar, tunda a wajen yankin dama kusa da gida suka same ta. To fa sahabbai, annabi, sahabbai ba za su kai musu ko da yaki suka je yankin, ba ruwansu da ɓangaren, duk da ko da ɓangaren akwai wadanda suke faɗa da musulunci, to sun tsira, an gane, ba ruwansu saboda albarkacin wannan matar. Annabi ya karrama ta, ya mutunta ta. Yau da gobe, yau da gobe, tace take ga mutanen ta, tace kun ga mutanen nan fa ba sa kiran ku zuwa ga wasa, ba wasa suke kiran ku ba. Ku duba ku ga alkhairan da muka gani, kuma ko taba mu ba sa yi. Tace halakum fil islam, me zai hana ku musulunta? Gaba ɗaya kabila ta sai suka shigo musulunci. Allahu akbar. Kaga ta karɓi musulunci ne ta dalilin me? Karamci da kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in muka duba labarin hadisin, za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi alwala ba, ba a ce ya alwala da wannan ruwan ba. To amma a nan al-Hafiz Ibn Hajar cewa yi me a ruwayar ta annan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika, haka ruwaya ta nuna. Amma a cikin hadisin bai ambaci cewa annabi ya yi alwala ba, amma dai an ambaci cewa sahabbai sun tare ruwan sun yi amfani da shi. To amma kuma mafhumin hadisin yana lazamta cewa an yi alwala din, domin a lokacin da suka ambaci cewa me sahabbai sun tattari wannan ruwa. To zai yi wasu tari ruwa a ce iya sha su kai, sun sha, sun yi wanka, ga wani sun yi wankan janaba, wasu kuma sun yi alwala. To wannan shi yake haskaka cewa shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi wannan alwala. Shi yasa a hadisin Imran ya ce sun yi alwala da me, a Ibn Hajar ya kawo hadisin bil ma'ana cewa tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika. Da haka za mu gane cewa mazubin ruwa na mushrikai makaruhi ne a amfani da shi in an samu waninsa, an gane ko? Amma idan babu waninsa ya halatta a amfani da shi, ba laifi, amma sai a wanke shi, bayan an wanke sai a yi amfani da shi. Wannan kenan. A wannan hadisin yana nuna mana bayan halaccin yin amfani da mazubin ruwa na mushrikai, yana nuna mana me? Mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam.